Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira. Kashi na 23 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Har kiran Mahir ya katse, Musharraf bai ɗaga ba. Can ya jefar da wayar kan gado, ya haɗe rai ya ce, "Ban ga dalili ba, ban ga dalilin da zai dinga kira na ba saboda kin ɓata. Me hakan yake nufi?" Ita dai bata ce komai ba, ta koma ta lamo a kan gadon tana kallon shi. Sake ringing wayar ya fara yi, Musharraf ya kalli screen ɗin ya ga Mami ce ke kiran shi wannan lokacin. Ya sauke ajiyar zuciya sai da kiran ya kusa katsewa sannan ya ɗau wayar. Ya yi picking ya sa a handsfree ya ajiye a gefen gado ya shiru. Daga ɗaya ɓangaren Mami ta ce, "Musharraf." A hankali ya ce, "Good evening, Mami." Cike da damuwa Mami ta ce, "Me yasa ka kashe wayarka? Yau kwana 3 kenan?" Shiru ya bai ce komai ba. Mami ta ce, "Ina magana da kai, Musharraf." Ya ce, "Ina hutawa ne." Mami ta ce, "Kenan ba za ka amshi ƙaddarar da Allah ya ɗora maka hannu bibbiyu ba? Kana matsayinka na musulmi. Ba ka tunanin ni ma kana saka ni a cikin damuwa na kasa bacci? Me yasa za ka kashe wayarka? Ka san adadin kiran da nake yi ma wayarka a rana kuwa?" Ya kasa da murya ya ce, "Mami, lafiya ta ƙalau, ki daina damuwa a kaina. Zan iya kula da kaina, na ce miki, kawai hutawa nake." Mami ta ce, "Yanzu kana ina?" Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Abuja." Ta ce, "To ka dawo gida, Musharraf. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ba gida ka dawo ba na ganka. Wannan ba shi ne ƙarshen rayuwarka ba, an raba ka da wacce kake so. Dama can Allah ya riga da ya tsara ba za ku yi aure a yanzu da kai da ita ba. Babu wani dalili na komai da ka ga ya faru a rayuwar nan, komai yana da dalili, Allah kaɗai ya san daidai. Ko kana tuhumar Allah ne, sai ka ga ƙila Allah ya sake haɗa ku da ita nan gaba a inda ba kwa zato, kuma in har matarka ce ko nan da shekara nawa ne babu abin da zai hana ka aure ta, ka yi haƙuri, Musharraf. Don Allah ka daina gaggawa, domin gaggawa aikin shaiɗan ne. Ita ma idan kana da lambarta ka kwantar mata da hankali. Kaga gaba ɗaya shekara 5 ɗin nan da ta yi a makaranta ya tafi a banza, za ta yi asarar shi. Nursing science fa ba wasa ba ne, ya kamata ka bar ta ta yi graduation ta samu certificate ɗinta. Don yanzu karatu na ɗaya daga cikin gatanta a rayuwar nan, duk da kuwa iyayen da suka riƙe ta za su yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari a kanta, ya kamata a ce tana da abin da za ta taimaki kanta da shi nan gaba ba tare da ta lari da wasu ba. Idan tana da rabon gana da danginta a duk inda suke, za ta gana da su komin daren daɗewa. Komai lokaci ne, don haka ku yi haƙuri gaba ɗaya, tun da har ka iya haƙuri da rashin mahaifinka da ƙanwarka a hatsarin mota, wannan ma Allah zai saka maka haƙuri har ya yi muku abin da ya fi alkhairi daga kai har ita yarinyar. Don Allah, ka nemi hanyar da za ka same ta domin ku yi magana ta fahimta da ita. Ka ƙara kwantar mata da hankali, kar ka zama banza, ka ji?" A hankali Musharraf ya ce, "Thank you, Mami." Mami ta ce, "Don Allah gobe ka dawo, ina son ganin ka, ka ji?" Ya ce, "Insha Allah." Ta ce, "To masha Allah, ka ci abinci?" Ya ce, "Na ci." Ta ce, "To sai da safe. Please kar ka sake kashe wayar ka, ɗana." Ya ce, "Ba zan yi ba." Daga haka suka yi sallama ya katse wayar. Musharraf ya juya yana kallon Mira da ta rufe fuskarta da filo. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi da maganganun Mami. Ya koma inda take ya zauna kusa da ita. Cikin sanyin murya ya ce, "Baby." Miƙewa zaune ta hawaye na sauka a idonta tana kallon shi. Nan da nan ta karya masa zuciya. Ya tsani ganinta tana kuka. Cikin rawar murya ta ce, "Me Mami take ciwo? Abinda Mami take faɗa gaskiya ne?" Me gaskiya ne, maybe ba yanzu ba ne lokacin aurenmu. Ƙila ba yanzu Allah ya rubuta za mu yi aure ba. Dama tun kafin faruwa abubuwan nan ina jin a jikina kamar ba za mu yi aure ba yanzu. Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka, kau da kai Musharraf ya yi, bayan 'yan sakanni ya juyo ya kalle ta.
Ta miƙe zaune tana share idonta ta ce, "Amma kuma ba ni da inda zan je." Musharraf ya ce, "Mira." Ta daga kai tana kallon shi, hawaye na sauka a idonta, ya ce, "Zan ci gaba da gaya miki cewa mun dace da juna. Ammi da Abba su ne iyaye na ƙwarai a gare ki. Ba su taɓa failing ɗinki ba a matsayinsu na iyaye. Sun girmi, sun raine ki kin girma, sun baki ilimi mai ƙwari, sun kare ki daga dukkan abin cutarwa, sun baki tarbiyya da wasu da ke tare da iyayen nasu ma ba su samu ba. Sun baki uwa sannan sun baki uba. Babu da abin da kika rasa a rayuwar nan. Ko da kika ji ina cewa mu je mu yi aure a wani wajen, ba wai ina nufin raba ki da su ba ne har abada. Komin daren dadewa za mu dawo. A yanzu na san ba za su taɓa bani auren ki ba bayan abubuwan da suka faru. Ni kuma zuciyata ba za ta iya jure hakan ba bayan na ji maganar mami. Ban yi adalci ba idan na baki shekara 5 na university ɗinki ya tafi a banza. Ki yi haƙuri baby, bayan kun gama jarabawarki za mu je mu yi aurenmu, ba za kuma mu dawo ba sai bayan mun samu kyawawan 'ya'ya guda biyu." Kallonsa kawai Mira take, kamo hannunta a hankali ya ce, "Ƙwarai dear, idan na tafi da ke yanzu ba ki ƙarasa karatun nan ba, ban miki adalci ba, saboda za ki buƙace shi. Zai zame miki makami a cikin rayuwarki." Hawaye na sauka a idonta ta ce, "A ina zan zauna in gama jarabawar?" Ya kasa da murya ya ce, "Gidanku, wajen aminki da Abba." Ta kau da kai tana girgiza kai ta ce, "Saboda ni ai ba zai yiwu Ammi ta bijirewa mahaifiyarta ba, ta ce mata ta zaɓi ko ni ko ita. Ba zan so abin da zai sa Ammi ta ƙi ma Hajiya biyayya ba." Musharraf ya ce, "Haka za ki yi haƙuri ki zauna har ki gama jarabawa ki Mira. Hakan ba yana nufin an ce ki bar gidan ba ne. Abba ma ba zai yarda da haka ba. Na san Ammi ma komin me mahaifiyarta za ta ce ba za ta so ki bar gidan ba bayan sun baki duk abin da za suka baki. Ki yarda da ni, Hajiya ba tana nufin hakan har zuciyarta ba, duk da ban san me ya faru ba." Mira ta fashe da kuka ta kasa cewa komai. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki min alkawari kuna gama jarabawa ku ta ƙarshe za mu tafi a ɗaura mana aure Mira. Ki min alkawari ba za ki canja ra'ayinki ba idan lokacin ya zo." Tana share idonta ta ce, "Ba zan canja ra'ayina ba sai in kai za ka canja naka, sai in kai ne za ka fasa aure nasa." Ya wani murmushi ya ce, "Abin da zan yi na ƙarshe a duniya shine na nadama shine na ƙi auren ki Mira. In kika ga ban aure ki ba to bana numfashi, na miki alƙawari." Wayarsa ne ya fara ringing, suka juya suna kallon wayar. Mahir ne yake kira still Musharraf. Ya sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya yana kallon ta. Ita dai ta sunkuyar da kanta. Musharraf ya ɗauko wayar da sauri ta riƙe hannunsa cikin rawar murya ta ce, "Me za ka ce mishi?" A hankali ya ce, "Na san abin da zan gaya mai." Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita daga ɗakin, ta bi shi da kallo. Bayan ya mintuna Musharraf ya dawo ɗakin yana kallon ta. Sunkuyar da kanta ta yi a hankali ya ce, "Tashi mu je baby." Ƙin tashi ta yi kuma bata ce komai ba, ya ƙarasa kusa da ita ya miƙa mata hannu. Kau da kai ta hawaye cike a idonta, ta sako daga kan gadon tana kallon shi ta ce, "Me ka gaya mai?" Musharraf ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kin san dai ba zan gaya mai cewa kina gidana ba, so kar ki damu." A taƙaice ta ce, "Ba zan damu ba idan ba, amma ya kamata ka gaya mai haka." Daga haka ta ɗau yogurt ɗin da aka ajiye mata ta sha kaɗan, sannan ta nufi ƙofa da sauran. Ya bi ta da kallo har ta fita sannan ya sauke ajiyar zuciya. Wayarta da ya ajiye a ɗakin ya ɗaukar mata da magungunanta, sannan ya ɗau makullin motar sai ya fita. Falo ya same ta a tsaye, ya ƙaraso inda take tsaye, ta kalle shi ta ce, "Yaya kake jin kanka a wannan gidan mai datti?" Ya langabar da kai ya ce, "Ba ni da lafiya." Ba ta sake cewa komai ba, ya miƙa mata wayar ta amsa sannan suka fita falon. Tana tsaye jikin motarsa bayan ya kunna ya yi warming ɗinta.
Ya zagayo inda take na facing ɗinta, ya kasa da murya ya ce, "Har yanzu ina so in tuna miki yadda nake jin bana sakewa idan kina tare da 'yan uwanki." Tana kallon shi a hankali ta ce, "Rashin sakewa ta wani ɓangare?" Ya ce, "Yanzu akwai aure a tsakaninku." Da mamaki Mira ta ce, "Wato kana tunanin ni zan iya auren ɗaya daga cikin waɗanda na taso nake wa kallon yayyina na jini? Mu yi aure da su a matsayin miji da mata ko me? Ni ba ban gane ba." Tunanin hakan sai da ya sa Mira ta fara jin wani sanyi na shigarta. Ta yaya ma hakan zai yiwu? Ta yaya? Tana girgiza kai ta ce, "Wannan gaskiya shine cin mutuncin da zan yi wa rayuwata." Matsawa ta da sauri tana zaro ido, ganin yana kusanto ta. Ya hanzarin riƙo ta ta ce, "Me haka?" Ya kasa da murya ya ce, "Ba za ki min sumbatar bankwana ba?" Kasa ce masa komai ta yi kawai, wanda ya mata ranar a gidansa ya faɗo mata. Har suka bar unguwar Mira ba ta ce komai ba motar, banda kamshin turarensa babu abin da yake cika mata hanci, kuma daga cikinta kamshin ke tashi. Bayan tafiyar kusan minti 20 Mira ta gansa a area ɗin makarantarsu, ya nemi waje ya fakin. Still ita dai bata ce komai ba, ya jinginar da kansa da kujerar mota, ya lumshe ido. Bayan 'yan mintuna wayarsa ya fara ringing, ɗauka ya yi picking, ganin Mahir ne ke kira, ita dai Mira idan tana kan titi. Musharraf ya ce, "Eh, sai ka wuce traffic light, na yi fakin a gaba." Yana faɗin haka ya katse wayar, ya juya yana kallon Mira da take cewa komai har sannan. Ya kamo hannunta ya kasa da murya ya ce, "Har yanzu fushi kike da ni?" Ita dai bata ce masa komai ba, ɗan murmushi yayi. Yana riƙe hannunta a hankali ya ce, "Ki haƙuri baby, ina son ki." Mira ce ta fara ganin motar Mahir. Musharraf na kallon shi ya ɗau wayarsa ya kira ya ce ya yi fakin kawai. Juyawa yana kallon ta ya ce, "Na gaya mai kina makaranta, na haɗu da ke a can." Ta ɗauki idonta zuwa ɗaya side ɗin ya ce, "Za ki shigo makaranta gobe?" Juyawa ta ta kalle shi ta maraice ta ce, "Za ka zo?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." "Ok," ta ce. Ganin Mahir ya yi fakin, Musharraf ya sauka daga motar. Mahir ya ƙaraso ya ba shi hannu suka gaisa. Ita dai Mira take sauka daga cikin motar. Musharraf ya zaga ya buɗe mata motar yana kallon ta. Ta yi ƙoƙarin ganin hawayen da ke taruwa idonta bai zubo ba, ta sauko daga motar. Yogurt ɗin da ta buɗe ya ɗauka da ledan magungunan ya miƙa mata, ta amsa ta sunkuyar da kanta cikin sanyin murya ta ce, "Na gode." Musharraf ya kalli Mahir da ke kallon su yana murmushi ya ce, "Zan tafi, dakta." Mahir ya ce, "Thank you so much, Dr. Musharraf." Musharraf na kallon Mira ya ce, "Ki kula da kanki." Daga haka ya zaga ya buɗe front seat ya shiga ya bar wajen. Mahir ya amshi ledar hannunta da drink yana kallon ta ya ce, "Mu je." Ba ta yadda ta kalle shi ba ta nufi motarsa tana share hawayen da ke sako mata. Backseat ta buɗe ta shiga, ya shiga motar suka bar wajen. Har suka yi nisa Mahir ya rasa me zai ce mata, ita dai sai goge hawayen da hijabinta take yi kawai. Mamaki ne ya cika Mira ganin inda ya kata bayan ya yi fakin a compound ɗin gidan, ya sako ya buɗe mata side ɗinta yana kallon ta. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Amma me yasa za ka kawo ni nan yaya?" Ya ce, "Babu kowa a gida." Shiru ta ta kasa cewa komai. Ya san ba gaskiya ya faɗa ba. Lokaci ɗaya maganganun Hajji na ɗazu da safe ya fara dawo mata. To dama ta yaya Ammi za ta zaɓe ta akan mahaifiyarta? Shikenan Hajji ta raba ta da amminta kenan? Shikenan ba za ta sake zama a gidan da ta so take tunanin gidan iyayenta da suka haife ta ba ne? Ta kalli Mahir da ke kallon ta, shi ma ya kasa cewa komai don ya san ma tunanin da take. Lokaci da ya ji jikinsa ya yi sanyi, cikin rawan murya tana girgiza masa kai ta ce, "Yaya, ba zan iya zama da Anty Hasina ba. Kai ma ka san ba ta sona, ko in nemi alfarma wajen Hamida in zauna a gidan har in gama jarabawa." Mahir ya kama hannunta ya sauko da ita daga motar ya ce, "Hasina ba ta isa ta zama tangarɗa na zamanki a gidana ba Mimi. Gidana ne ba nata ba, kuma dolenta ta zauna da ke in dai tana son zama da ni."
Mira ta fashe da kuka dan yanzu kuma ganin abubuwa take kamar a mafarki. Ta yaya ma za a ce Ammi da Abba ba su ne suka haife ta ba? Anya ba mafarki ma take ba kuwa? Wai ma ya za a ce Ammi da Abba ba su ne iyayenta ba, ko dai wasa suke mata? Mahir ya kasa ci gaba da jure kukan nata, ya rungume ta yana jin kukan nata har cikin ransa ya ce, "Don Allah ki daina kuka, Mimi." Sai da ta yi kukanta mai isar ta sannan ya ɗago kanta yana kallon ta. Gaba ɗaya ya kasa cewa komai, ya ma rasa wani kalma zai yi amfani da shi wajen rarrashinta. Can dai ya yi ƙarfin halin cewa, "Ki yi haƙuri Mimi, mu ma ba mu tsammaci haka ba." Kai kawai ta gyaɗa masa ya share mata idonta sannan ya kama hannunta suka ci gaba suka shiga cikin gidan. Ko falo bai tsaya da ita ba, ya tafi da ita ɗakin da ya gyara mata duka yau. Hatta kayanta ya kwaso mata daga can gidan. Mira ta karasa cikin ɗakin ta zauna gefen gadon tana goge idonta, duk ma ta gaji da kuka, gaba ɗaya ta gaji da kuka. Durƙusawa ya gabanta ya ce, "Me zan siyo miki ki ci, Mimi?" Ta yi shiru tana kallon shi, ko kifta babu ta ce komai. Ta gyaɗa masa kai kawai. Miƙewa ya ce, "To ki yi wanka ki yi alwala ki sallah, zan dawo." Bata san sanda ta ce za ka tafi ka bar ni ni kaɗai da ita ba. Mahir girgiza kai ya ce, "Ai ba ta nan, kuma ko tana nan babu abin da zai faru." Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofa, ta bi shi da kallo har ya fita. Tun safe sai yanzu hankalin Mahir ya kwanta, don ko da suka fara waya da Musharraf ya sanar masa suna tare da Mira, bai samu kwanciyar hankali ba har sai da ya ganta. Yana direbin zuwa inda zai samo mata abinci, kiran Usman ya shigo wayarsa. Mira ta gaji da zama ta miƙe a hankali, ta kuma tana kallon akwatunan kayanta da ke ɗakin. Bathroom ta shiga, ta ga duk wani abu da za ta buƙata yana cikin banɗakin. Ta yi wanka ta yi alwala sannan ta fito ta tada sallah. Akwatin da ya buɗe, da akwatinta ta buɗe, ta ciro wani kayan da za ta sa da hijabi sannan ta yi sallar isha. Mahir na dawowa gidan bayan ya yi fakin a parking lot. Wayarsa ya fara ringing, yana duba ya ga Hasina ce ke kiransa, tun ɗazu take kira ya ƙi ɗagawa. Ya ta kallon wayar, daga ƙarshe ya ɗaga ya kai kunne. Ta ranar da ya kai ta gida sai yau daga kiranta, duk da kusan kullum sai ta kira shi ya fi sau 10 amma baya ɗagawa. Daga ɗaya ɓangaren Hasina ta fashe da kuka cikin tashin hankali ta ce, "Mahir, yanzu zuwa gidanmu kai ka tona min asiri akan abin da ni na san ban taɓa aikatawa ba a rayuwata ta duniya? Mahir, me ka je ka ce mai iyayena da suke ta kira na haka tun safe?" Mahir da ke sauraron ta ya ce, "Hasina, dama da na aje ki a ƙofar gidanku na ce ki tafi wani waje daban kika tafi?" Cikin kuka ta ce, "Ta yaya kake tunanin zan iya shiga gida, Mahir? Me zan ce musu idan na shiga? Ka san yaya mahaifiyata take kuwa?" Mahir ya ce, "Ina kika tafi?" Ta marairaice ta ce, "Kaina ya ɗaure, kawai na tafi gidan ƙawata. Idan na shiga gida ban san me zan ce musu ba." Mahir ya ce, "Ba na adres ɗin gidan ƙawar taki in zo yanzu." Ta zaro ido, gabanta na faɗuwa sosai, da sauri ta kau da zancen tana shishshekar kuka ta ce, "Mahir, ka gaya min me ka je ka ce ma iyayena ko hankalina zai kwanta. Wallahi na kasa sukuni tun ɗazu. Gashi na ki ɗaga kiransu, me ka ce musu?" Ya ce, "Okay, zuwa ne na ce musu ina neman alfarmar sanar miki ƙanwata Mira za ta dawo gidana da zama saboda final exam ɗinta. Na yi miki magana kin nuna ke baki amince ba, don haka shi yasa na zo har gida na sanar musu da su da suka isa da ke. Domin akan haka za mu iya samun issues na zaman aurenmu da ke da wanda bai kamata ba, don kuwa yanzu haka ba kya gidana." Shiru Hasina ta yi tana sauraron sa da mugun mamaki, tana ƙoƙarin ta fahimci abin da yake ƙoƙarin cewa. Can dai ta ce, "Ban gane Mira za ta dawo gidanka ba, Mahir. Wace Mira ɗin? Dama can a gidanka Mira take zuwa makaranta?" Ya ce, "Kin ga Hasina, ba takura miki ne ba. Ban takura miki ki zauna waje ɗaya da Mira ba, kawai dai na san ke zan iya canja ki a kowane lokaci, amma ita ba zan iya canja ta ba tunda jini na ce. Kuma in har kina so da gaske, so na da gaske, dole ki so jini na.
Don haka ni ba daga dara nake ce miki Mira za ta dawo gidana ba. Alfarma nake nema a wajenki. Ƙanwata ta dawo gidana na ɗan wani lokaci, za ta fara jarabawar ƙarshe. In kuma kina ganin ba za ki iya ba, to ba na jin zan iya ci gaba da rayuwa da wacce ba ta son jini na. Wannan ya rage naki. Hasinatu ta ji zuciyarta na ta farfasa, amma tun da dai neman hanyar koma a ɗakinta take, asirinta a rufe da take ta take ta ce, "Ato, tunda ba kaina za ta zauna ba, ina ruwana da ita Mahir?" Ba fa kaina za ta zauna ba, ya ce. Na yi farin ciki da na ji haka. Ita dai ta yi shiru, tunani iri-iri na yawo a ranta. Mahir ya ce, "Kina ina? Ina so in zo in ɗauke ki yanzu." Ta ce, "Gaskiya ban shirya ba, sai dai gobe idan Allah ya kai mu." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.